Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya nuna kansa tare da kashe mata ido, ta yi saurin ɗauke idanunta gefe. Jinsa ta yi a gadon ya miƙa hannu ya janyo ta kan ƙirjinsa suka haɗa idanu. Wani irin kallo mai cike da shauƙin so yake binta da shi wanda yake narkar mata da zuciya. Gaba ɗaya ta ji yana son raba ta da nutsuwarta da wannan kallo. Don haka ta yi yunƙurin janye kanta daga gare shi amma ta rasa damar yin hakan. Domin maimakon ma ya sake ta sai ma ƙara riƙo fuskarta da ya yi ya fara magana in a lowest voice. Kuma idanunsa bai bar nata ba. Kina jin abin da nake ji? Kasa jure ci gaba da kallonsa ta yi sai ta rintse idanu kawai tana sauke numfashi a hankali. Ya hura mata fuska da iskar bakinsa ta ƙara rintse idanun yayin da zuciyarta ta fara harbawa da ƙarfi sosai. Ji nake kamar in dawwama a cikin shauƙin nan. Ji nake kamar mu biyu kawai muke rayuwa a duniyar. Ji nake kamar ban taɓa kasancewa a inda zan wanzar da nishaɗi a zuciya ba baby. Ya kira sunanta nan ma bata buɗe idanunta ba sai motsa su da ta yi. Kin san so? Mene ne kalmar so? Nan ma dai shirun ne, wai mushriki ya ci shirwa ya sha ruwa. Ya yi murmushinsa mai bayyanar da tsantsar annurin fuskarsa ya ci gaba. A gurina kalmar so ita ce soyayyar gaskiya. A gurina ita ce rayuwar da take sa farin ciki a tsakanin dukkan halittun Ubangiji. A gurina kalmar so tana nufin rayuwar ƙuruciyata da 'yar makauniya a ƙauyen Lema. Wannan furucin nasa na ƙarshe shi ya sanya ta buɗe idanu ta kalle shi da wani irin kallo. Ya murmusa sannan ya lumshe idanunsa ya buɗe ya ci gaba da cewa, Unforgettable moment. So a cikin jini yake, so a zuciya yake, so a tunani yake, so a ruhi yake. Wannan babu tankiya, to ko ma dai a ina yake, ke ce abadan. I love you. Hawaye suka gangaro daga cikin idanunta ta fara motsa bakinta tana son yin magana amma ta kasa furta shi. Na gode, ta ji ya ce tare da haɗa hancinsa yana gogawa. Shi ma dai hawayen murna yake domin kuwa ya karanci abin da take son furtawa. Ganin zai wuce makaɗi da rawa ya sa ta riƙe masa hannu ƙam tana girgiza kai. Hawaye suna bin kumatunta duk da idanunta suna ƙulle. Ya janye ta daga jikinsa ya bar gadon yana murmushi ya nufi hotunanta da suke manne a ɗakin. Tsohuwar fuskarta da ta yanzun ji ta yi ya sumbaci abu. Ta yi saurin buɗe idanu tana kallonsa, fuskar tsohon hoton nata ya sumbata ya ce, I really miss you. Haka Allah ya so amma na so yin arba da ke. Ya daɗe yana shafa fuskar hoton sannan ya juyo. Ta yi saurin rufe idanu ya tako a hankali ya zauna a bakin gadon. Ya bi fuskarta da kallo. Yana jin wani shauƙi a cikin zuciyarsa ya kalli agogo. Sannan ya kai hannunsa ya shafi fuskar ya ce, ke 'yar makauniyata, Mommy da Granny suna kan hanya, ni ba ruwana kin ga tafiyata. Ya tashi tsaye ya nufi ƙofa, ta buɗe idanu ta bi bayansa da kallo. Ba ta tsammaci zai juyo ba sai ya mata bazata ya juyo, ta yi saurin rufe idanun, ya yi ‘yar dariya ya ce, za ma ki buɗe idanunki yarinya. Fara ƙirga kwanaki da yatsun hannunki, kin gane? Ta yi saurin kife fuskarta a jikin filo, ya saki dariya ya fice hannunsa ɗaya a kansa, ɗaya a cikin aljihun wandonsa. Yana shiga ɗakinsa ya kulle ƙofar gam da key, ya zame a jikin ƙofar ya yi zaman ‘yan bori. Yana ji kamar ya yi ta cizon kansa don baƙin ciki. Ya dunƙule hannayensa yana huci. Mufida kuwa tana shigowa falonsu ta faɗa kujera ta rushe da kuka mai cin rai. Tana haɗa burin mafarkinta da kuma rayuwar da ta tsinci kanta a zahiri. Yau dai ba su yi gangancin haɗuwa ba balle su yi halin kajin nasu, kowa da abin da ya dame shi, ya addabi zuciyarsa. Kiran Abi ya shigo wayarsa har sau biyu tana katsewa bai ɗauka ba. Sai a na uku ya ɗaga. Abi ya ce, ina ka shiga haka? Ya sassaita muryarsa don kura ma ta san gidan mai babban sanda ya ce, I'm sorry to say Abi ba zan iya ɗauko su Mom ba. Zan tura driver da masu tsaro kawai. Uba da ɗa Saboda me? Ƙirjina ke ciwo sosai, ba zan iya fitowa ba. Uba da ɗa sai Allah. Hankalinsa ya tashi ya ce, subhanallahi. Ka sha magani? Na sha. Ok to, maza ka kwanta ka yi barci ka huta. Kar ka bar kowace irin damuwa a zuciyarka. Komai muƙaddari ne daga Allah. Ka ji ko Sa'id? To Abi, yauwa kwanta ka huta ba sai ka kira su ba. Ni zan yi magana. Sannu ko? To Abi. Ya amsa da yauwa sannan suka ajiye wayoyinsu. Abi ya kira direba ya ba sa umarnin abin da za su yi sannan ya sanar da tsaron da za su ba shi. Hankalin shi bai kwanta ba sai da ya sake kiran Sa'id ya tambaye shi yanayin yadda yake jin jikin. Tare da cewa idan ya ji abin zai gagara ya kira likitansu ya duba shi. Daga ƙarshe ma dai ya ce ko ya turo masa Malik ne. Ai da gaggawa ya ce a'a. Asibiti ya wuce saboda ganawa da Zulfa'u. Ya faka motarsa a kwanar da ba a cika ziriya a gurin ba sannan ya kira ta a waya. Kina iya zama a gari idan kin so. Idan kin so kuma za ki iya guduwa. Abin da nake son ki shirya masa kawai shi ne ke ma kina daga cikin shaiduna. Za ki iya tafiya. Ya nuna mata ƙofa da bakin shi. Ta kalli ƙofar ta buɗe jiki a mace. Ai ko da wasa ta san bata isa guduwa ba saboda manyan shegun da suka zame mata ishara. Ta rufo ƙofar tana kallonsa ta ce, ba zan je ko'ina ba, zan ba da shaida daidai da abin da na sani insha Allah. Bai kalle ta ba ya ɗage kafaɗunsa tare da taɓe bakin shi irin ke kika sanin nan. Ta daɗe tsaye tana kallonsa kafin ta juya ta tafi. Ya fito daga motar ya nufi ofis ɗin dakta, tana zaune idanunta sanye cikin farin tabarau. Tana kallon fuskar laptop ɗinta ya shigo tare da sallama. Ba tare da ta ɗago ba ta amsa masa ba, ya je ya zauna a gurin zaman marasa lafiya. Bayan ya bismillah ya ce, mamana, me take yi a motarka? Ya ji ta katse shi, ta jefo masa tambaya. Wace ce ma? Ban ce ka tambaye ni ba. Me waccan yarinyar take yi a motarka na ce? Ta masa magana rai a ɓace tana kallon cikin idanunsa gudun kar ya mata ƙarya duk da ta san ba halinsa ba ne yin ƙarya. Idan Zulfa'u kike nufi, ba abin da take yi, jan kunnenta nake yi. Ya faɗa cikin ladabi. Jan kunne? Me ta yi da ya shafe ka da har kake ja mata kunne? Mama, ba na so abin da zan faɗa ya yi sanadiyyar korarta a aiki, please. Yarinyar tana buƙatar aikin. Korarta zai sake tura ta inda ake ƙyamar kasancewarta a can ne. Dakta ta tsaya kallonsa sannan ta ce, me zai sa in kore ta daga aiki Malik? Already na riga na san dukkan abin da suke aikatawa da Dr. Imran. Ba ma shi kaɗai ba, tsarin rayuwarta ba ta da sha'awa balle ta zama abin burgewa. Shi ya sa ma hankalina ya tashi da na ga jinina ya raɓe ta. Wannan ne kawai, ka gane? Na gane mama, amma da iyakar inda ta tsaya kenan? Da iyakar inda ta tsaya kenan, to da ban kalli inda take ba. Kin kuwa san ba ke kika ajiye Zulfa'u a nan asibitin ba? Ko in ce ba ita ta kawo kanta ba? Don ke aka kawo ta. Ni? Wa ya kawo ta to? Bayan da sa hannuna aka ɗauke ta a aiki. Taskira, yaron daɗin Ummita. Shi take yi wa aiki yayin da suke sakar mata kuɗi take fantamawa. Duk a kanki domin ta kula musu da dukkan shige da ficenki. Dukkan motsinki tamkar a idanunsu kike yi. To aikin Zulfa'u ne. What? Ta zare glass ɗin idanunta ta ajiye kan tebur tana bin shi da kallo sannan ta ce, kana nufin Zulfa'u a kaina take aiki ba wa asibitina ba? Ya gyaɗa mata kai, nan da nan fuskarta ta rine da ɓacin rai mai tsanani. Cikin ɗaga murya da ɗaga hannu ta ce, call her for me. Ya yi saurin cewa, a'a dakta, please. Na roƙe ki kar ki ɗauki matakin komai a kanta. Ki saurare ni ki ji dalilina. Malik ta dakatar da shi. Ya riƙo hannunta ya ce, don Allah mamana, ki ji tausayinta. Ba ta yi nasara a kanki ba, ki gode wa Allah. Na yarda za ki mata faɗa amma kar ki kore ta. A kan me zan ji tausayinta? Da ta janyo sun cutar min da kai fa Malik, ba zan taɓa yarda da wannan gubar ba. Ki yi haƙuri mamana. Na san ki da tausayi, ba zan so ni ma wani ya cutar min da ke ba.
Da Zulfa'u ta yi nasara komin abinta a kanki, da tabbas zan gana mata azabar da za ta saka ta da na sanin sanin wanda ya san asibitinki ma. Mama, ki manta da su kawai, yanzu wani take aiki. A sanadiyyarta na kame dukkan dabar da suke yi wa Hafizu aiki. Yanzu haka taskira yana hannuna. Duka wannan ayyukan baki sani ba. Ki kwantar da hankalinki, sai na ɗaukar miki fansar mijinki kafin na iya samun cikakkiyar kwanciyar hankali da nutsuwa. Amma duk da haka a tafiyar zan tausaya, zan yi rangwame ga waɗanda suka cancanta. Ina ƙaunar ki sosai mamana, mu je ka kai ni gida. Idan ina asibitin nan zan iya korar yarinyar nan korar kare. Amma don albarkacinka kawai zan bar ta. Ta tashi za ta ɗauki jakarta, ya saurin karɓa yana murmushin cin nasara, ya ɗauki glass ɗinta ma ya bi bayanta suka nufi gurin motarsa. Ya buɗe mata ta shiga ya rufe, sannan ya zagaya da sauri ya shiga gurin zaman shi. Ya tayar da motar suka bar asibitin. A hanyarsu ta zuwa gida ta kalle shi ta ce, "Yaron kirki, na ji an ce za ka tafi Yola amma ba ka sanar da ni ba. Oh God, na mance ban sanar da ke ba ko? I'm sorry, ga shi kuma gobe nake son tafiyar fa. Allah ya sa ranki bai ɓaci ba." Ya murmusa ya kalle ta. Ita ma ta yi murmushin ta ce, "Ko kaɗan, na san ka mance ne, amma za ka ƙarasa can gurin su Harɗo ko? Ai dole ki fara sanar da shi zuwan mai gidansa, don saniya nake so a kayar." Ta yi dariya ta ce, "Sau nawa ka masa kiwo?" Shi ma ya yi dariyar ya ce, "Ai shi ya sa na ce miki mai gidansa ne ni ɗin. Respect kawai." "Lallai fa," cewar dakta. Sannan suka ci gaba da hirar tafiyar suna cike da nishaɗi kamar ba ita ce ta baro asibiti da ɓacin rai ba. Hakan kuwa ya masa daɗi. Duk da ya gaji da zirga-zirgar da ya ta yi a yau ɗin nan, don kuwa har gidan su Shatu ya je ya ba su uzurinsa na tafiyar da zai yi zuwa Yola. Yana so kuma su shirya don yana dawowa a cewarsa zai ba wa su Shatu gado a asibiti ƙarƙashin kulawarsa kafin lokacin da za a yi aikin. Amma haka ya daure ya koma gidan Air Marshal ya wa su Kaka Hama barka da dawowa. Sun yi ta hirar yaushe gamo da Kaka Hama ana tuno rayuwar baya, musamman wanda suka yi tare a ƙauyen Lema. Hira ne mai cike da nishaɗi da wanzar da farin ciki a tsakani. Duk hirar da ake yi hankalin Malik da idanunsa suna kan abar ƙaunarsa ce Indo Shatu. Hakan bai ɓuya wa Momi da Kaka Hama ba. Har Mufida da take zaune a matsayinta ta karere. Sun ɗauki hankalinta. Ƙarshe dai da Momi ta ga 10 saura 5 minutes sai ta tashi ta kalli Kaka Hama ta ce, "Hajiya, hirar nan taku tsayi gare ta, ni ko jikina duk ciwo yake yi. Ina buƙatar bacci, zan shiga in kwanta." Kaka Hama ta murmusa ta ce, "To ai ko wannan autar taki da ta dinga luguguyce ki da sunan murnar ganin ki ya isa ya sa jikinki ya ciwo. Allah ya ba mu alkhairi, gwara ki kwanta zai fi, ni ma yanzun nan zan nemi mashingiɗi." "Da wuri haka kaka? Ai ya kamata mu kai kamar 1 na dare mu yi hirar soyayya sosai a tuna baya." Cewar Malik yana dariya. Momi da Kaka Hamar suka yi dariya, sannan kaka ta tashi tsaye ta ɗau sandarta ta ce, "Ka faɗi gaskiyarka yaro, ni ka ga wucewata ma. Ka tuna bayan da wannan uwar son jikin." Ta zunguri Indo da sandarta, Indo ta yi zullo ta ce, "Wayyo Granny, ko wannan suna da Sa'idu yake kiran ki da shi wai Mus'e, ai dole ki so jiki, sunan kuliya ce fa." Kaka Hama ta ce tana dariya, sannan ta fara tafiya cikin daddagewa. Momi tana biye da ita, ita ma Mufida ta tashi ta yi ɓangaren su tana musu sai da safe. Tun da aka ce Sa'idu yana ce mata Mus'e ya canza fuska. Da haka da suka watse ma ya ƙi kallonta, ya ciro wayarsa zai kira Ummita. Sai kuma ya fasa, ya tashi tsaye suka haɗa idanu, saƙon 5 suka ɗauka a hakan. Sannan ya ce, "Gobe za mu yi tafiya da Ummita. Zan iya kaiwa 2 to 5 days, idan tafiyar ta yi daɗi zan iya kaiwa sati." Dam ta ji a ƙirjinta, sai yanzu Ummita ta faɗo mata a rai, kishi ya taso mata. Da ta tuno da sunan my wife da ya kira ta da shi. Ta yi ƙoƙarin dannewa don kar ta samu matsala da yanayinta, balle ya gane ta. Tashi ta yi daga kwancen da take a kan kujera, ta kalle shi sama-sama ta ce, "Ok, safe journey." Ta nufo ta gaban shi za ta wuce, ya miƙa hannunsa cikin jin haushi ya fusgo ta ta dawo jikinsa.
Ya ce, ba ki damu da tafiyar da zan yi ba saboda ba waccan shashashan ba ne ko? Da kyau. Zan yi maganin ku dukkaninku. Kina ji na? Suka ƙure juna da idanu, sai ya ga ta yi masa murmushi mai narkar da zuciyar mai kallonta. Ta tsizara murya ta ce, to wannan riƙon fa sai ka ɓalla min kafaɗu. Ta ƙarashe a shagwaɓe tana kallon cikin idanunsa, ya lumshe idanunsa ya buɗe tare da sauke ajiyar zuciya. Alamar ya ɗan samu sassauci. Ya ce, me yake nufi da Miss A? Ta turo baki ta ce, Miss A, kaka ce bata iya faɗa ba, kuma fa ya isa, kar ya sake kiran ki da sunan, idan ma ya kira ki kar ki sake amsawa, kin gane ko? Yanzun ke ɗin da me shi Mrs. Malik Malik, idan kuma kika sake amsawa sai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.